Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a cikin sabon shirinmu wanda za mu fara gudanarwa a cikin wannan talabishin na Sunna TV. Wannan shiri zai fara gabatarwa akan al'amura na rayuwarmu na yau, rayuwar mace musulmat a gidajenmu, ya take gudanar da al'amuranta a ko'ina a faɗin duniya, ba ma a ƙasa ta Najeriya kawai ba. Wannan shiri zai rinka zuwa muku kowane sati idan mai kowa mai komai ya amince. Ni wanda zan rinka jagoran wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, wanda za ta kasance tare da ni domin tafiya da wannan shiri namu ba kowa ba ne face malamar mata, malamar da mata suka santa, kuma duk abin da take ƙoƙarin gabatarwa a rayuwanta, wani irin ci gaba za a kawo a cikin ƙasanmu na Hausa da kuma gidajenmu na Musulmat. Wannan malama ita ce Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, barkanmu da warhaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, masu kallo, kamar da kuka sani, bayan sallah an yi azumi cikin rayuwa wanda muka kasance na wannan COVID-19 ɗin. Bayan nan an gama azumi, Allah Ubangiji muna fata, muna roƙo Allah ya sa wannan azumi namu ta karɓu. Bayan nan sai ga wani abu da ya fito wanda ya bazu duniya, mata ta ko'ina sun fito suna nuna nasu yanayin da suka gabatar da sallansu, wanda ake kira da husband challenge. To a gani ya kamata mu fara wannan shiri akan wannan abu, mu dube shi. Wannan shiri ya yake a cikin rayuwa na gidan musulmat? Wannan abu ya dace ko kuma bai dace ba? A daidai wannan lokaci zan ba da wannan fili ga malama domin ta ƙara mana bayani akan wannan al'amari.
Auzubillahi samil rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To kamar yadda Hajiya Bilki kai magana akan wannan abin da aka yi a social network ko social media wanda aka mace shi da husband challenge. Husband challenge ana nufi kaman gasa ce na ya mace wa mijinta saboda a ga kwarewanta wajen soyayya. Har an sanya musu wata kyauta da za a ba su, aka yi musu wannan. To abin da ya kamata mu duba shine wace ce ya mace. Ya mace Allah subhanahu wataala ya halicce ta ita ma ba don komai ba don sai ta bautata wa Allah subhanahu wataala. Sannan Allah yana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, bai halicci mutane da aljannu ba face don sai mu bautata masa. Wannan bauta muna kan tsari domin Allah subhanahu wataala ya turo fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya karantar da mu ya kuma sanar da mu yadda za mu yi addinin musulunci. Yaya aya mace take? Ya kamata mu duba, ana koyi da mu, matuƙar koyi da mu yadda ake koyi nan da muke magana, mu iyaye mata ne wanda ilimin addini ya yadda, ilimin boko ya yadda.
Ya amince.
'Ya'ya suna gadon iyaye mata 85 ko a 80 zuwa 85 wanda a cikin kashi 100.
A cikin kashi 100. Haka.
Duka wannan an yarda da shi.
Haka.
Na wannan ya mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma mace dukkaninta al'aura ce.
Haka.
Mace dukkaninta al'aura ce. Sa'annan ita mace ana samun nutsuwa ne da ita. Nutsuwan da ake samu da ita, mijin aurenta zai samu da nutsuwa da ita, sa'annan al'umma za su yi koyi da ita.
Da halayyanta.
Domin akwai yadda ake faɗa in aka ce ilimin ya mace ilimi ne na al'umma, ilimin ɗa namiji ko ilimin shi ne shi shi kaɗai.
Al'umma, haka ne. Shi kaɗai, haka ne.
To wannan mata, kar mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a duniya mata'un wa khairu mata'iha a imratu salihan. Watan daɗin duniya, duk daɗin duniya da mutum zai samu yayi walwala yayi waye waye a rayuwarsa, sai wanda Allah ya bashi mata saliha.
Saliha.
Na mata saliha mu duba ita ce matar da za ta so tana buɗe surarta tana gaya wa duniya cewa ta isa. Mu muna da tsari. Matan nan da suka yi wannan abun sai aka zo ana cece ku ce, ana ganin kaman abin da suka yi ba daidai ba ne, a'a wasu na ganin daidai ne, a'a burgewa ne, ya za a sa su a idon duniya saboda kawai dan an ce sun yi wa mazajensu, sun yi soyayya da mazajensu, kawai an sa su a duniya, idon duniya.
Kafin ki je nesa, akwai menene zan ce, wasu abu kafin ma ita mace ko kuma kafin ita mai wannan challenge ɗin ta fito ta yi, an fitar da wasu category ko da za a ce da zai rinka nuna. Na farko sai a katon falo, na biyu warwarayen daham da kuma yawa ɗinkin bubu.
Gwalagwalai. Masha Allah.
To kin ga kuwa ashe abu ne wanda ba ma kowace mace ba ne idan muka duba. Sai daga ƙarshe kuma muka fara ganin wanda ko ba su cika waɗannan ƙudurorin da aka sakan ba sun fito su to suna su A sha'awa ne, a nishaɗantarwa ne, ko kuma su a izza ne? Domin bayan na farko waɗannan manyan falolin ya fito, sai waɗannan nasu ya biyo baya wanda ba su cika waɗannan sharuɗan ba. Me kika gani akan haka?
Yanzu dai a wannan kafin dai Hajiya Bilki, kafin mu je wannan sharuɗan, abin da muke so shine ya mace ya kamata sani ita wace ce, ana koyi da ita, duniya tana koyi da ita.
Eh, okay. Haka. Okay.
Yara duk duniya an san ana barin ragamar tarbiyya akan hannun uwa ne, akan uwa ake bari.
Haka.
Ba wai fa rawan da suka yi wa mazajensu ko suka yi sharholiya da mazajensu ko ta sa mijinta ya samu nutsuwa gida ba shi ba ne ba fa wai matsalar. A'a, matsalar da aka sa a social network duniya ta gani, duniya ta gani.
Okay.
Ai Allah subhanahu wataala ya ce wa qul lil mu'minati yughdudna min absarihinna wa yahfazuna furujahunna ko wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Watan cewa mu'minai mata su rintsa idanuwansu, su rufe al'aurarsu, sa'an nan kada su bayyana adansu sai dai abin da ya bayyana. Watan sai abin da ya bayyana shine fiskan su, tafukan hannayensu, fiskan su, tafukan hannayensu.
Da tafin hannayensu haka.
Na su kuma sun fito, kin ga mata da cikakkiyar kwalliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ido ɗin nan guba ce, baki ɗin da ke ganin shi, harshen nan guba ne.
Haka.
Idan wani ya gani kawai ambatan masifa kawai zai akan ki, ya dinga bibiyar ki kenan. Na sun fito suna alfahari, domin kamar yadda ke maganan falo da waye da kike magana alfahari ne, gwalagwalai alfahari ne.
Eh, haka.
Kuma Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakhura. Allah baya son mai jiji da kai, mai alfahari. Allah baya son irin wannan mutanen, baya son masu jiji da kai, baya son masu alfahari. Yau mun zo kin nuna falo, kina ta gadara, kina ta kafafa. Yanzu kaddara wani yana waje, shi burinsa shine ya yi satan gwalagwalai. Idan ya sa ido a gani ya gani, sai ya nema ya trace inda zai sata ɗaya kenan.
Sosai kuwa.
Idan wani fasikin ido ne da shi, burinsa ya nema matan aure, ya ganki ga ki cikakkiyar mata dan Hajiya Bilki, idan kika duba za ki ga matan fa ba gaja gajan mata ba ne.
Ba gaja-gaja.
Wani zai duba ya gani shi wannan matar ta yi masa, duk inda take zai je ya nema.
Sai nema. Ga kambun baka.
Ga kambun baka. Kin ga irin wannan abubuwan su je su bibiye ki, ke kuma kina ganin gadara ne da izza, ba wannan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasa ai da Nana Aisha, sun yi rige-rige.
Alaihi wasallam. Haka.
Me yake cewa sahabbai? Zai ce wa sahabbai ku yi gaba, su kuma sai su biyo su ta baya suna wasa. Ai ba ya bari ba ne ita ya batta ta wurin a idan sahabbai su gansu.
Haka.
Saboda haka ba wasa wai da mijinki shine wai matsalan ba, ba shine ba. Ya kamata mu gane wannan. Abu na biyu da ya kamata mu sani shine akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tashi akai akan challenges din.
Haka.
Challenges ɗin yake kanmu ya fi ƙarfin mu zo muna rawa a irin wannan wurin. Idan baki sani ba Hajiya Bilki, bari sanar da ke.
Okay.
Yanzu shekara kusan 8 kenan, ina jin 8 tun 2012, muna maganar 8 kenan, shekara 8 ko?
Eh. Eh.
Al Jazeera ta yi wani report, ta kama ta wani bincike akan aurarraki.
Eh.
Sai ta samu cewa a duk duniya an samu cewa wani gari ne kawai a India ya fi Najeriya mutuwan aure. Ya fi Najeriya mutuwan aure. Najeriya mu ne na biyu a mutuwan aure a duk duniya. Eh, mu ne na biyu a mutuwan aure a duk duniya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kina fahimtar wannan? Sa'an nan bayan mu ne na biyu sai aka ce to bari a zo Afirka, tunda Najeriya tana Afirka, bari a zo Afirka a dudduba a gani. Da aka zo Afirka sai aka zo aka samu cewa a Afirkan kuma an samu cewa Najeriya ita ce ta farko a mutuwan aure duk duniya.
Eh.
Da aka bi lungu-lungu, sako-sako don a duba, sai aka samu a Hausa Fulani ne ake da matsala. Na Hausa Fulani da muna da matsala, zaki samu matan mu in kika sa su a gaba girkin kirki ba su iya ba, kwalliya na kirki ba su iya ba. Sa'an nan a inda muke koyon auratayyar mu, ba ma koyon auratayya a ciki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a wurin sahabbai, a wurin zo yanzu auratayyar muna koya a Hausa film.
Alaihi salam. Haka.
Idan ba Hausa film muke koya ba, yaushe zaki ga irin wannan? A ce yau a nuna ki a social media da gwalagwalai da komai, kina kafafa da irin wannan, kuma ki ce hankalinki kwance, har ki fito kina ɗaga jijiyan wuya a kansa, kina gaya wa duniya cewa ai abin da kika yi kin yi daidai.
Mm.
Mata mu sani cewa duk wanda ya ce mana bari, duk wanda ya ce mana bari, ƙauna ne ya sa a ce mana bari.
Mm. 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 Haka.
Ƙauna ne ya sa a ce mana bari.
Mm.
Idan yau da baturiya ce ta fito ta yi wannan, turawa nawa ne suke yawo tsirara? Wa taɓa kallon su?
Eh.
Saboda su mu muna da al'ada, mu muna da al'ada mai mutunci, mai kunya.
Akwai wannan bayanin kan haka. Mm. Akwai kunya, akwai haka.
Akwai kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kunya da imani yan uwan juna ne.
Mm. Mm.
Idan ɗaya babu to automatically ɗayan ma babu.
Haka ne.
Yau ina kunyan ya mace, kunyan ya musulma da aka san ki da shi, ina al'adan ki yake, ina yake?
Mm.
Kamar yadda nake bayani, kin gane, idan yanzu baturiya ne ta fito ta yi wannan abun, ko kuma a ce a'a wacce ba musulma ba ne ta fito, ba mai kula ta.
Mm. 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 Haka.
Yau kin ga zaki tafiya a titi ki ga mata tana sharholiyanta, sai dai ki rufe idonki a matsayin ki na musulma ki kama hanya ki gefe ki wuce.
Haka. Haka.
To abin da ya kamata mata su sani cewa ana ce mana bari bari bari, wannan abun ya girgiza duniya saboda matan musulmai ne suka yi, kuma matan arewa, shi yasa ya girgiza duniya.
Haka. Haka.
Amma yau da a ce tsakaninki da mijinki ne, ai hasali idan kina iya soyayya da mijinki wallahi ba sai an faɗa ba, ana ganin ku da ke da mijinki an ga lafiya, don maganin hawan jini ne.
An san akwai. Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ba mu shawarar da mu aure mace, maza su aure macen da ta iya soyayya, domin soyayya maganin cututtuka ne daban-daban.
Wannan shine, ana ce miki ki bari ne, ki bari, ba wai don an ƙi ki ba ne, ƙauna ce yasa aka ce dan ki mu gudu tare mu tsira tare kamar yadda muke yi.
Tare. Haka.
Sa'annan kuma ki samu ci gaba a rayuwa saboda ke uwar 'ya'ya ne wanda ake alfahari da ke.
Haka. Haka.
Wannan shine. Now a cikin wannan al'amura da muke kasance, idan kika lura sai kika ga an dawo, sai kika ga wasu ma sun ɗauki akuya suna yi da ita. Sai ga wasu sun ɗauki maraddi ma mata.
Sun ba da raddi wa mata kenan, ko katifa, duk na ga wannan.
Wani ya ɗauki katifa ana ta fama da shi. Wannan shine. Now zaki zo ki wa mijinki, ke mijinki da biya sadakinki, idan zaki tura ma don raha don nishaɗi, alhamdulillah, mijinki ya daidai.
To amma malama, akwai inda na ga maza su ma sun yi wa matayensu, wanda macen tana zaune, na ga namiji shi ma dai da wannan ɗin shi ya zo ya taka rawa ya yi wa matan shi manni, to shi kuma ya yake?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana mamakin mace mai ƙaramin hankali, yana mamakin mai rabin hankali ta superseding mai complete hankali.
Mm.
Wato mace da ƙaramin kwakwalwar ta iya superseding ɗan namiji.
Mm.
Wannan kin san ko a irin wannan abubuwa abin da ya kamata mu yi da hankulan mu, idan mace tana, namiji yana son mace, ba abin da ba, kin gane, idan yana ganin wannan ne zai faranta mata rai, zai iya yi, zai iya yi. Ai kamar yadda na faɗa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mata khairu mata imratu salihan.
Wasallam.
Mai daɗin duniya, duk daɗin duniya kaɗan ne sai wanda Allah ya bashi mata saliha, saboda mace tana da wani irin baiwa da ɗa namiji bashi da shi.
Haka. Mm.
Wannan shine. Wayannan kuma da suka zo suka yi, kin gane, za su ɗauka ko wasa ne, kuma majority mazan ma wasu ba su san wai an fitar da shi social network ba, ba su sani ba. Kin gane Hajiya Balki?
Eh, akwai wannan abun da aka iya haka.
Akwai ba su sani an fitar da shi ba. Kuma yanzu idan kika duba za ki gansu manyan maza ne, tsaffi ne, tsaffi ne wanda ake koyon tarbiyya a wurin su.
Mm. Manyan maza sosai. Haka.
Yau mu duba mu gani, uwa an santa da kamun kai. Yanzu muna ta magana, muna maganan what do you call it, ana magana pre-wedding pictures, ana ta pre-wedding pictures, a raka hotuna kafin aure, a yi waye waye, ana ta ca a kai, a'a bai aure ki ba ya kama ki yayi waye waye, ana ta ca a kai.
Mm.
Muna ƙoƙarin a kawar da wannan saboda ba tarbiyya bace ba.
Mm.
Muna ƙoƙarin a gyara wannan, sai kuma yau a ce uwa ce ta fito tana wannan. To idan har uwa za ta yi haka, ta gaya musu cewa wannan pre-wedding pictures ba komai ba ne.
Ah, to daidai kafin mu shigo cikin studio nan mu fara shooting, na ga wani bidiyo wanda su ma yanzu 'yan mata da samari sun fara yi shi ma, wai saurayi and budurwa challenge.
Tabbas.
So kin ga kenan abun ya fara wuce yanda al'amari yake.
Gona da iri, gona da iri.
Na tuna cikin azumi an yi don rush wanda abubuwan matasa ne suke sa kayan alfarma su yi, in ka duba dai a nishaɗance, amma daga ƙarshe sai kika ga manyan mutane sun fara ɗauko wannan abun. To yanzu an zo an yi husband challenge, yara matasa sun fara yi. To ya za a yi? Wa zai ce yi, waye zai ce bari a cikin wannan al'amari?
Zai ce bari. Yau to kuma ni abin da nake dubawa shine kamar yadda kika fara bayani ɗazun, kin ga an yi Ramadana, mun zo an yi wannan matsaloli na COVID-19, watan coronavirus ya girgiza duniya.
Mm. An yi. Haka. Mm. Ya girgiza.
Wa'anda su suke kiran kansu super powers, muna maganar su America, London and what have you, ana maganar su, an waye gari yau su ma sun ji jiki saboda wannan.
Mm. Sun ji jiki.
Malamai suna ta bayani, suna ta bayani, suna ta bayani akan mu koma ga Allah, mu ta istighfari, mu koma ga Allah, mu natsu, mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya ba mu aron numfashi ne ba don komai don ya jarabce mu. Don ya jarabce mu.
Sosai kuwa.
Yau an zo ko ina an zaga ana cewa wannan coronavirus sun bashi da magani. Yau idan muka zo haka za mu saka wa Allah, haka za mu saka wa Allah.
Allahu akbar.
Mun gama azumi so tarin yawa, idan baki manta ba, Hajiya Bilki, a cikin Ramadana ki ga irin mutuwan da aka yi. Ki ga irin mutuwan da aka yi, tafiya ake, kowa ya girgiza ya ji tsoro.
Sosai.
Me ya kamata mu yi da haka ne? Mun wannan mun nuna cewa azumin mu ya karbu kenan wannan, ko muna nuna isa ne da kafafa mu yi wannan.
Mm.
To abin da nake tunani shine ya kamata a matsayin mu na 'ya'ya mata mu mai da hankali, mu sani cewa there are so many people that are looking up to us.
Haka.
Mu tsaya mu gani a matsayin mu na 'ya'ya mata muna so mu yi abubuwan da za mu iya gyara al'umma, a yi alfahari da mu, a san cewa lalle mun isa, lalle mun isa.
Yes. Mun isa.
Yaya ne isan ya mace yake?
Mm.
A ga tarbiyya ta wurinta, a ga tarbiyya ta wurinta.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Allah subhanahu wataala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna.
Alaihi wasallam.
Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da ƴaƴa su rufe jikinsu ta yadda za a gane, sai da za a san su masu mutunci ne da kima da daraja, saboda dukkan mu al'aura ne, dukkan jikin mu al'aura ne.
Mm. Mm. Al'auran.
Yanzu mata ne kin gansu kamar yadda muka yi bayani ne, cikakkun mata ne, cikakkun mata ne.
Mm. Cikakkun mata.
Gaskiyan al'amari akwai tashin hankali a ciki. Ya kamata mu natsu mu sani in an ce maka bari, duk wanda ya ce maka bari ya ce yana son ka ne ya ce ka bari.
Mm.
So wannan abun ya yi duniya ba wai don mun ce ba su isa ba ne, a'a mata ne da suka isa.
Mm. Mm.
Amma mu sani ka zo kana bayyana sirrin gidanka da duniya inda muka shiga yanzu ana kidnapping alama ne.
Duniya akan cewa kana da wadata.
Yanzu mun waye gari idan kin sani yanzu in Hajiya Balki, bikin zaki je na mata da mata ma an daina sa gwalagwalai.
Haka. Mm. Mm. Haka ne kam.
Saboda an daina sa, saboda abin da in yanzu an ganka da gwalagwalai bibiyar ka ake yi, bibiyar ka ake, ballantana ki ɗauka ki sa wa duniya.
Haka ne.
Wani watakila akwai mijinki yana da wani wasu makiya Suna nan, kin buɗe asirinsu, kin tona asirin gidanku. An gani idan baki ban san ko kin ji ba inda 'yan mata su ma suka fito suna cewa, wannan ta ce na ga maza uku zan attack su, wannan ta ce na ga kaza, wannan ta ce na ga kaza.
Mm. Tashin hankali, free marketing.
An zo ana cewa wai kin gani an zo har an zo ana cewa hauka, mata sun haukace, sun yi kaza. Da kin yi asiri ba wanda za ta gaya miki magana, ba wanda za ta gaya miki magana.
Sosai. Haka ne.
So ya kamata mu sani cewa rayuwa ce, kuma yau in mu ne gobe ba mu ba ne.
Mm. Ba ne, haka ne.
Gaskiya al'amari ya kamata mu yi amfani da kwakwalwarmu.
Mm. Muna bayani ko muna sharhi akan wannan abu da ya baza duniya, wato husband challenge. Mun duba illolin shi akan tarbiyya namu na iyaye. Mun duba kuma a matsaloli na al'amuran idon jama'a akan wannan al'amari. So yanzu za mu duba, malama za ta duba mana yaya yake. Idan abin yana da illa, mu duba wani ɓangare. Ya maybe sun na tabbata wanda suka gabatar da wannan abu sun yi shi ne domin nishaɗi, domin soyayya. Akwai kuskure a ciki ko kuma akwai kuskure to wani an gyara cikin ikon Allah. Malama?
To gaskiya al'amari abin da muka faɗa shine za mu sake faɗa.
Maimaita, okay.
Laifinsu kawai shine aka sa social, aka baza social network, aka baza shi a duniya, shine laifinsu.
Mm.
Shine kawai laifinsu. Amma da a ce sun yi ne tsakanin su, sirri ne tsakanin mace da namiji.
Mm.
Ai Allah ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna.
Mm.
Mace sutura ne wa mijinta, mijin ma sutura ne wa ya mace.
Sura ne ga
Sutura na ana nufin sirri ne tsakanin ma'aurata. Sirri ne tsakanin ma'aurata.
Mm.
Ba za ki fito kina tona asirin mijinki ba ko mijinki yana tona asirinki. Maza ana son su zamanto masu kishi akan iyalinsu, su zamanto masu kishi, masu tsare gida, masu tsaro akan ya mace.
Mm.
Wannan ya kamata mu sani. Yau idan aka fito yin haka yanzu, that means watakila da muna cewa ƴaƴanmu a'a kar ku yi kaza, a'a kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Wani yaron ma buɗan baki zai ce ai na ga mama ta yi.
Mama ta yi haka ne.
Ai mama ma ta yi, baki ga da baban mu aka yi ba, me a wurin, ai ba komai a wurin, wanda zai zo ya zama.
Eh. Wayyo Allah.
So kin ga watakila da ana hada yara zuwa parties, ana iya yara zuwa wasu event, wasu waye waye, ana cewa a dan su kama kai. To yanzu kin ga an buɗe musu hanya, tunda iyaye mata ne suka fito suna yin wannan.
Mm. Su suka fara yi.
Wannan shine da ke da mijinki a ɗaki za ku kulla ɗaki ku yi duk abin da ku ga dama.
Mm.
Yayi fito, yayi ayi nishaɗi, yayi wasa, yayi dariya, babu wanda zai san me kuke ciki.
Mm.
To wannan kawai shine illan. Ya kamata mata mu sani sirri ne tsakanin ma'aurata.
Eh.
Akwai sirri tsakanin ma'aurata, kuma abin da za mu fito mu yi shi tsakanin ki da mijinki ba bai dace ba ki nuna wa duniya.
Mm.
Wannan shine kuskuren.
Mm.
Abu na biyu, ya kamata in challenge muke nema, mu duba challenges ɗin da yake kanmu yanzu.
Mm.
Hajiya Bilki, ki duba inda yara suke shaye-shaye, mai yanda yara suke shaye-shaye, yanda luwaɗi yawa doron ƙasa, yanda maɗigo yawa doron ƙasa, so many other things suna nan sun yawa, ga sace-sace, ga waye, ga inda yaran mu suke nema su zubar da ilimi, sun zubar da ilimi.
Haka ne. Mm. Mm. Haka.
Wannan wayan a maimakon social network ɗin mu dinga baza social husband challenge ɗin da muka yi, akwai abubuwa da za a yi competition.
Abubuwan da muke yi haka. Mm.
Saka yarki mana ta yi hadisai, saka yarki mana ta yi karatun Kur'ani, a tura kaza kaza, su yi challenge mana, ni na fi ki sanin harfa kaza kaza kaza.
Haka. Kur'ani. Mm. Mm.
A zo a yi competition din turanci mana, a yi competition din larabci mana, kin gane, a yi mana mu ga abin da zai zame mana tsira.
Mm. Haka, haka. Haka, haka.
Menene ci gaba a gidan aure? Menene ya kamata idan har zai zame mana mafita, kamar wajen attack, in za a yi miki attack a wajen, za a yi miki wayewa, yaya ne ya kamata mu wannan abin da ya kamata?
Eh.
Saboda abokinki na duniya shi zai zame miki aboki na lahira, ko kawarki na duniya ita ce kawarki na lahira, walau khairan walau sharran.
Kinki na lahira, haka ne. Lahira.
Wannan shine kawai abin da ya kamata mu mai da hankali.
Haka, haka.
Wannan shine.
To yanzu kaman irin 'yan mata da suka fito suna yi.
Na'am. Na'am.
Mun gama na husband challenge, za mu iya duba kuma ɓangaren 'yan mata da suka fito, domin ni malama wannan ya mafi ban tsoro. Sabila da idan wannan an ce mijinta ne ta yi wa, to wannan kuma saurayi wanda bai aure ki ba.
Na'am.
Kin fito kina waƙa ko kina wannan kina tura mishi, kai san ce abun ni gare ni ya fi babban illa a cikin wannan al'umma da muke ciki. Me za ki ce akan wannan?
Gaskiya al'amari Hajiya Bilki, in muna ce illa ba na yaran ba ne illa, da yaran da matan da kowa da suka duka illa ne.
Mm. Haka.
Kamar yadda na gaya miki, ƴaƴa su akwai waɗanda akwai mentors ɗinsu, there are people they look up to.
Mm. They look into, yeah.
Yawa, wayannan mutane they are looking up to su ne iyayensu. Da yanzu duk duniya iyayenka, musamman uwa, ita ce in ta ce maka bari, misali yanzu idan kika ga yaro yana zaune, uwa ta mai ibada ce, zaki ga yaro yana kokoya.
Mm.
Kin gane?
Yes, haka. Mm.
Idan uwa ta fiye zagi ko ta fiye ƙarya, zaki ga yara ya koya.
Za ki ga yaro yana haka ne, haka ne.
Yanzu misali kamar irin maganan wayan nan da ake ce ki ce bana nan, ki ce bana nan, daga haka nan ita ma wata za ta ɗauka ta ce ba sa nan.
Mm. Eh, eh. Ba ta nan, haka ne.
Yau Ai sun samu wannan ƙarfin gwiwa ne saboda sun tabbatar da iyaye ne suka fito suka yi wannan.
Haka.
Wannan shine yanzu abin da na farko shine yadda za a iya gyara. A matsayina na uwa, shawarar da nake so in ba wa iyaye shine ya kamata mu sani shine ya Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, inji Allah, ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, nation, yare daban-daban, what have you, don ku san juna, ku fahimci juna. Allah ya ce inna akramakum indallahi, Allah ya ce atqakum. Lalle wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Yau daga ranar da aka ce kin balaga ko ka balaga, kin balaga ko ka balaga, abin da za a fara taking record on you. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa jahil mayitun walau kana hayyun, jahili matacce ne ko da yana raye. Ba za mu zo dan iyayenmu sun yi ba a matsayin mu na yaya sai mu je.
Mu ce za mu kwaikwaya.
Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la da'ata li makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. So ba za mu zo ko dan iyayenmu sun yi ba, mu ɗin nan muna zuwa islamiyya, mun san abu mai kyau, mun san mara kyau. Ƴaƴan ma za su iya wa iyayensu nasiha, su zaunar da su, tunda wasu daga cikin su in muka zuba mun gansu manya ne, suna da yara wasu da suka gama jami'a, wanda suka yi gaba a rayuwa, za su zauna su ci baba, abin da ya faru nan bai kyauta ku ta istighfari kaza kaza.
Bai kyauta ba,
Allah cikin ikon sa in sun yi tuba mai kyau, Allah zai rufa shi cikin ikon Allah, sai aga kawai yanda abin ya taho guguwa an jima ma yayi sauƙi.
Ya sauƙi.
Amma ba daidai ba ne a cewa yara su ma su kama gaskiyan al'amarin, don su ma sun balaga, ana ɗaukar record on them. Kuma mu sani idan mutum kwanta ya mutu a filin kiyama, tambayan da zai fi zafi a rayuwa shine tambayan matashi, tambayan lokacin da kake da ƙarfi, kake ji da ƙarfi da lafiyarka, abubuwan da kana da daman bauta wa Ubangiji wannan da kai.
Kana da daman bauta Ubangijinka.
Yanzu lokacin da zaka yi, ƙwaƙwalwa na da kaifi, zaka yi hadda, zaki hadda, ƙwaƙwalwa na da kaifi, zaki abubuwa a lokacin, zaki tashi kiyamul laili a lokacin, zaki ba da gudunmawa mai dama a society, kuma a lokacin a cikin batar da shi. Rayuwar nan fa kaɗan ne. Yau mu ne, gobe mu ba ne.
Ba mu ba ne.
Yau idan suka duba suka gani iyayensu da su ma yara ne, yau da aka zo ana ca a kansu, abin da wayansu suke faɗa shine yau da a ce yara ne ƙanana.